Mu dai a wajen Allah muke nema, kuma mun san Allah shi ne yake ba da mulki a lokacin da ya so, ga wanda ya so, sannan a san da ya so. Kuma da izinin Allah muna kyautata zaton cewa in Allahu ya yarda, mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya CON shine gwamnan gobe da izinin Allah, da izinin Allah.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Attahir Habibullah Ɗorayi, wanda aka fi sani da Maliyan Kasuwar Wambai. Kuma sannan ni ne shugaban makafin gidan Sanata Barau I Jibrin Maliya.
Me yake tafe da kai a yau?
Abin da yake tafe da ni a yau shine na zo in yi wa mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya godiya bisa irin aikace-aikacen alkhairi da yake a wannan jiha tamu da kuma arewacin wannan ƙasa tamu da kuma ƙasa ma baki ɗaya.
Kamar wa'annan aikace-aikace kenan?
Aikace-aikace wanda kowa yana ganin sa, domin sanata aikace-aikacen shi ai ba ɓoyayyen aikace-aikace ba ne.
Kar a ce kai da kake a Kano Central kana can kana kuma yaban wanda yake a wani ɓangare daban, kana ma ya ƙoƙarin ka zo ka yaba ayyukansa.
To, abin da nake so gane a nan shine shi alkhairin sanata ya mamaye ko'ina a wannan jiha. Ba don kuma ba sai yanzu su da yanzu Kwankwasiya ma, 'yan Kwankwasiya da suke da gwamnati kullum ƙara komawa suke gidan sanata. Abin da nake so gane a nan shine Kwankwasiya ba, kana ji na, a yanzu haka tana shan baƙar wahala a gidan sanata.
Ta yaya?
Ta yaya? To, kullum dai gidan sanata a cike yake, kuma karɓar 'yan Kwankwasiya ake daga wannan jiha, daga arewacin Najeriya ma, daga ƙasa ƙasa ma, daga jiha jiha na wannan ƙasa tamu. Yanzu muna so dai mun shaida al'umma cewa idan har muka ba wa Sanata Barau I Jibrin Maliya dama a kakar zaɓe mai zuwa ta 2027 ya zama gwamnan jihar Kano, to in Allah ya so ya yarda, wannan ƙangin da wannan gwamnatin ta Kwankwasiya ta saka mu a ciki, in Allah ya yarda, Barau zai sha, mai girman sanata zai share mana hawayenmu.
Ita wannan gwamnatin ba ta sharewa duk aikace-aikacen da take aikatawa a cikin jihar Kano duk baka gansu ba?
Sai dai propagandar aiki. Eh, suna propagandar aiki mana da kuma aika-aika. Mun san irin aikin su kenan ai. Propagandar aiki da kuma aika-aika.
To ai kuma an tambaye ka wani irin ayyuka shi sanatan naka yake yi, ka gaza bayyana su.
Sanata? To, bari an baka misali irin transformomi da sanata ke kaiwa. Ga transport nashi nan, ga tituna nan da yake yi. Ba a iya yankin Kano ta Arewa ba yake. Saboda shi ba sanata ne mai wakiltar Kano ta Arewa. Sanata ne mai wakiltar arewacin Najeriya gabaki ɗayanta. Kuma a nan zan yi kira da 'yan Kwankwasiya wanda suke ta dawowa gidan sanata, har yanzu ƙofa a buɗe take. Saboda Kwankwasiya dai da ka sani dai yanzu ta zama gawa.
Kamar ya?
Domin kar lokacin da za a zo mu jana'izar wannan gawa, mu ɗauke ta mu kai ta kabari mu rufe ta, sannan wani ya zo ya kawo mana tubansa, domin wannan tuba ba za mu karɓe shi ba.
Ba ka jin maganar da suke na cewa duk waɗanda kuke karɓa dama ba wasu jigajigai ba ne a tattare da tafiyarsu, kawai kuna ƙara kanku nauyi ne?
To, su ai ba sa ganin amfaninsu, amma mu muna ganin amfaninsu. Kuma in Allah ya yarda 2027 za mu ga amfani, za su ga amfanin su.
Har yanzu suna kirarin fa su al'ummar jihar Kano suke su kuma su suke goyon baya.
To, wannan ra'ayinka ne, ko kuma in ce wannan ra'ayinsa ne, amma ni a ra'ayina na san al'ummar jihar Kano yanzu babu mutum mai sauƙin tallatawa talakan Kano yanzu da al'ummar jihar Kano irin sanata. A cikin duka 'yan takarkarin nan namu na gwamnoni, shine mutum nagartacce, jajirtacce, wanda in ka ɗauko shi ka auna shi da sauran, capacity ɗinsa ma ba ɗaya ba ne ba.
Kamar yaya?
Kamar ya, gaskiya sanata mutumin kirki ne.
A cikin jam'iyyar taku kana nufin ka ce duk sauran duk ya fi su, ko kuma babu mutanen kirki kenan a ciki?
Gaskiya ni dai a wajena sanata ko a jam'iyyar APC ya fi kowane ɗan takara cancanta ya zama gwamna a wannan jihar tamu.
Ana ganin cewa fa tsohon ɗan takararku ko a zaɓe mai zuwa nan gaba na shekarar 2027 shi za a sake tsayawa, ba wai sanatan ku ba.
To ai yanzu abin da nake so gane a nan shine shi mu dai a wajen Allah muke nema, kuma mun san Allah Shi ne yake ba da mulki a lokacin da ya so ga wanda ya so, sannan a san da ya so. Kuma da izinin Allah muna kyautata zaton cewa in Allahu ya yarda, mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya CON shine gwamnan gobe da izinin Allah. Da izinin Allah.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano shine a ci gaba da haƙuri, domin wannan gwamnati in Allah ya yarda mai girma sanata yana sanar da dukkanin abin da wannan gwamnati so ta a wannan jiha tamu. Kuma in Allahu ya yarda zai share mana hawayenmu in har ya zama gwamnan jihar Kano.